Saboda Allah. Bi ma'ana, hutuba tana bayani ne akan yadda za a yi, in Allah ya so, wato a yi hikimomi da ake iyawa gwargwado bakin iko domin wato ainihin kore yunwa, domin kore yunwa. Allah ka raba mu da yunwa duniya da lahira. Babu ko shakka, kafin mu ci gaba, za mu so mu yaba wa musamman shugaban ƙasa. Mun ji labarin cewa shugaban ƙasa ya ba da umarni a buɗe boda tsakanin Najeriya da 'yan uwanmu, maƙwabtanmu, surukanmu, mutanen ƙasar Nijar. To muna wa shugaban ƙasa godiya kuma muna masa addu'a akan buɗe boda. Allah ya saka masa da alkhairi. Sai dai buɗe boda kaɗai wato baya gamsarwa ga waɗanda yunwa ta riga ta kama su. Da yake 'yan Najeriya an riga an kawo wani irin salo mara kyawu, wanda wannan salo ya jefa 'yan Najeriya cikin tsananin yunwa. Da wannan muke kira ga shugaban ƙasa da gwamnoni da waɗanda suke da madafun iko a hannunsu, muna haɗa su da girman Allah a sayo abinci a raba wa bayan Allah, don mutane suna mutuwa da yunwa. Waɗanda suke kewaye da ku ba za su faɗa muku haka ba. To muna kira gare ku a matsayinka na shugaban ƙasa, sannan muna kira ga gwamnoni a matsayinka na gwamna, muna kira ga ministoci a matsayinka na minista. Babu ko shakka ana buƙace da ka sayo abinci ka raba wa bayin Allah su samu sauƙin wannan yunwa da ake ciki. Idan kuka yi haka, Allah zai taimake ku kuma zai sanya albarka cikin rayuwarku. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ku ainihin ikon aikatawa, kuma Allah ta'ala ya kai wannan saƙo a cikin kunnuwanku. Abu na biyu da zan so in yi magana a kai, za a ga satin da ya gabata an buɗe masallaci sabo wanda shine yanzu muke ainihin sallah a ciki. Wanda ya wannan aiki wajen ganin an gina wannan masallaci, a sanata kuma minista ɓangaren noma, Dr. Aliyu Abdullahi Sabi, muna masa addu'a ta musamman, Allah ya saka masa da alkhairi. Za mu iya cewa ba masallaci kaɗai ya gina mana ba, Islamic Center inda yaranmu za su riƙa samun tarbiyya. Muna roƙon Allah, wannan bawan Allah Dr. Aliyu Abdullahi Sabi, sanata daga jihar Naija, muna roƙon Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi, kuma Allah muke roƙo ya albarka ga zuriyarka, Allah muke roƙo ya buɗa maka hanyoyin samu ta inda kake zato da inda baka wato tsammani. Allah ya saka maka da alkhairi. Babu ko shakka al'umma wannan yanki suna maka addu'a da fatan alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala, yanda ka gina wannan masallaci, Allah ya gina maka gida aljanna. Abu na uku, yan uwa, da yake muna da tarin bashi. Abu na uku, babu ko shakka wannan muna kira ne kai tsaye dangane da kokawa da al'umman Najeriya suke yi. Muna kira cewa lallai al'umman Najeriya suna cikin yunwa, kuma suna jin ko suna jin labari, suna ganin yadda ake watanda da dukiyarsu. Kullum muna hawa mimbari muna cewa al'umma su yi haƙuri, ba a yi wa hukuma tawaye. Da kuma yadda aka gaya wa al'umma ta yi haƙuri, ba a yi wa hukuma tawaye, dole ko a gaya wa hukuma gaskiya, ba don komi ba, domin a fito daga halin da ake ciki. Allah ta'ala ya fidda mu. Yanzu kaga abin da muke so a yi bincike, akwai wani bawan Allah, wani sanata wanda ake ce masa wato Sanata Abdul Ningi daga jihar Bauchi. Daga jihar Bauchi. Gani yayi wasu kuɗaɗe a matsayinsa na wakilin al'umma, wasu kuɗaɗe kusan tiriliyan 3 da wajen biliyan 700, bai san me za a yi da su ba. An zuba su a budget, amma me za a yi da su ba a faɗi ba. Ya tashi ya tambaya, sai cibi ya zama ƙari, sai aka ce an dakatar da shi. To muna kira ga majalisar dattawa, kamar yadda kuka kira kanku dattawa da kuma kowane ɓangarori, a yi bincike. Mu ma 'yan Najeriya muna son sanin inda za a yi da waɗannan kuɗaɗen. Babu shakka da za a siyo abinci na tiriliyan 3.7, al'umma za ta samu sauƙi. To bai yiwa wasu ɗaiɗaikun mutane su ɗau wannan su sa a aljihu, a ce shi Sanata Abdul Ningi ba zai yi magana ba. Muna roƙon Allah, Sanata Abdul Ningi, Allah kai masa albarka. Sanata Abdul Ningi, Allah ya saka masa da alkhairi, da shi da Sanata Kawu Sumaila da waɗanda suke ƙoƙarin kare haƙƙin talakawa da sauke amana da aka ba su. Babu ko shakka amana ce a wuyansa, in ya ga za a yi kwana da dukiyar al'umma ya magana.
Wannan yunwa tamu da take Najeriya a yanzu, babu abin da ya jefa mu cikin wannan baƙar yunwa face baƙar sata daga jagorori. Shine abin da ya jefa mu cikin wannan hali. Don haka duk lokacin da aka ga za a yi sata, za a yi abin da bai dace ba, a matsayinsu na 'yan majalisa wakilan al'umma, ya zama wajibi su yi magana. Abin da sanata daga jihar Bauchi Abdul Ningi ya yi na tashi ya faɗi abin da ke zuciyarsa da kuma faɗawa 'yan uwansa sanatoci hakan bai dace ba, mu a wurinmu abu ne mai kyau. Don haka muna kira a yi bincike, kuma ba za mu daina magana ba sai mun ji makoman tiriliyan 3 da kusan biliyan 700 da suke so su yi batan dabo. Da Allah ka ba mu mafita. 'Yan uwa masu daraja, kamar yadda bayani ya gabata cewa kutuba za ta yi magana ne akan ainihin ciyarwa a cikin watan Ramadan da kuma yadda ake nunnunka lada ga ainihin wanda ya ciyar a cikin watan Ramadan. Tambaya shine, ya kai ɗan uwa mai daraja, kana son ka samu addu'a daga wasu mutane su ta roƙa ma Allah? Kana son wasu mutane su ta yi maka addu'a ta alkhairi? To in dai haka ne, istahdiful usar alfaqira bi amwalikum. Kowa ya tunkari talakawa da dukiyarsa. Wanda yake iya raba fiye wata ya raba, ba a raina ba. Wanda zai iya ba da zoɓo ya bayar, wanda zai iya ba da shinkafa ya raba, wanda zai iya ba da gari ya bayar, wanda zai iya ba da masara, wanda zai iya ba da dawa, gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Allah ka sa mu ne za mu yi. Tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Baqara aya ta 261, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa misalin waɗanda ke ciyar da dukiyarsu saboda Allah kamar misalin wanda ya shuka ƙwaya ɗaya ne, wannan ƙwaya ɗayan ta fidda zangarniya bakwai, zangarniya bakwai kowace ta fidda ƙwaya 100. Wato bi ma'ana idan ka ba da naira 1 sai Allah ya baka 700, idan ka ba da 1,000 Allah ya baka 700,000. Ashe ba laifi ba ne ka samu naira 1,000 ka ware a rana ko 500 ka sayo wani abu kana kaiwa masallaci domin al'umma su ci, ko ka duba wani mutum wanda rayuwa ta juya masa baya yake ci da ƙyar, ka kai masa abinci gidansa. Allah ka samu ne za mu yi. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa mana wata magana cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi. Annabi ya ce babu wata rana wanda bayi za su wayi gari kamar yau Juma'a kenan. Duk ranar da aka wayi gari Allah yana aiko wasu mala'iku guda biyu. Waɗannan mala'iku Allah ya aiko su duniya ne kaɗai da aiki guda ɗaya, aikin shine addu'a. Wannan addu'a shi daban, ita Allah ya ce ya yi. Wannan ma addu'a sa daban, ita Allah ya ce ya yi. Mala'ika na farko yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah duk wanda ya cire ya bayar, ya Allah ka maye masa, ka maida masa. Wannan ya gama aikinsa. Shi ma ɗaya sai ya addu'a sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah wanda ya rowa ya yi mako ya matse ya ƙi bayarwa, ya Allah ka kawo abin da zai ƙarar da dukiyar. Kaga wannan ai masifa ce, addu'a masifa ce ga wanda yake rowa. Allah ka sa mu ne za mu ba wasu, Allah ka sa mu ne za mu ba wasu. Babu ko shakka al'umma suna cikin halin kakanikayi a wannan ƙasa. To muna roƙon Allah ta'ala ya taɓa zuciyar mawadata su taimakawa mabukata. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1442, kamar yadda hadisin ya zo cikin Sahihu Muslim hadisi na 1010, haka nan ya zo cikin Sahihul Jami' Sagir hadisi na 597. Ya ku ɗan uwa masu daraja, ka ku da rowa, kai ka ku da haɗama, domin akwai rowa sannan akwai haɗama. Abinda ake cewa haɗama shine bayan ka ci rabonka ka yi ƙoƙarin cin rabon wani. Wannan shi ake kira haɗama. Bayan ka ci rabonka ka yi ƙoƙarin cin rabon wani, wanda wannan shine halinmu. An zo ana raba take away a masallaci, sai mutum ya ɗauki abin da ba zai iya cinyewa ba, wani ya ɗau guda biyar sai ya je tsintsince naman ya ci, sai ya jefar da sauran. Wannan shi ake cewa shuk, ba daidai ba ne. Mai imani idan ya ga wani bai samu ba sai ya bashi, amma bai yiwuwa a ce mutumin da yake da imani shi ko yake komawa yana cin rabonsa yana kuma gamawa da rabon wani. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu da ainihin wato rowa da kuma wato ashuku, Wato wa abinda ake ce haɗama kenan. Wa iyyakum wa ta'ati shaytan, ka shedin ku da yi wa shaytan biyayya. Allah ta'ala ya yi kira wuri daban-daban a yi taimako. Shaiɗan kuma yana cewa in ka bayar za ka talauce, ai ba kai kaɗai ba ne mai kuɗi a unguwa, Alhaji wane ma yana da kuɗi, wane ma yana da shi, in ka ba da za ka talauci. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shaiɗan yana muku alƙawarin talauci ne, wannan shine halin shaiɗan. Wa ya'murukum bil fahsha'i, kuma yana umarta ku da alfasha. A nemi mutum ya taimaka saboda Allah ya ki, amma idan aka zo biki sai ka ce ashe wane yana da kuɗi. Wurin da za a alfasha sai a kama shi miliyan 5, miliyan 3, alfasha kawai za a yi, amma an kama haya shi miliyan 2, miliyan 3, miliyan 5, amma ga bayin Allah suna cikin yunwa ba su da abin da za su ci. Don haka ciyarwa ya ku ɗan uwa, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, Allah yana muku alkawarin gafara da falala. Wallahu wasi'un alim, Allah ta'ala mawadaci ne, Allah masani ne. Mu sani ya ku ɗan uwa masu daraja, ta hanyar ciyarwa ne ta tabarakul amwalu, dukiya take albarka. In dai mutum ya rungumi ciyarwa, dukiyarsa za ta yi albarka, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da garanti, Allah ya ba da garanti cewa zai taimaki waɗanda suke taimakon wasu. A ina ya faɗa haka? A cikin suratu Saba aya ta 39. Allah ta'ala ya ce, ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Lallai duk abin da kuka ɗauka kuka ciyar saboda Allah, fa huwa yukhlifuhu, babu ko shakka Allah ta'ala shine zai maye maku. Idan kun ciyar saboda Allah, to Allah zai maye muku. Me yasa? Wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafi azurtawa, shine mafi alkhairin mai azurtawa. Allah ka azurta mu, ka raba mu da bakin talauci. Ya ku ƴan uwa, babu abin da yafi alkhairi a yanzu kamar ka ba da ɗanyen abinci ga mabukata. Ya fi ka ɗauki ɗanyen abinci ka ba mabukata. Me yasa? Wani lokaci idan ka ɗauki abinci ka bayar da faffe, ‘yan yara ne za su wawashe. Shi ko magidanci idan ka bashi mudun gero, zai je gidansa da iyalansa a ci abinci, tasirin ya fi bayyana. To kaji ta zurai ku yi haƙuri. Babu ko shakka kula da families, wato usar, shine abu mafi a'ala. A ba su abinci. Akwai wanda za ka kira shi gidanka, da yawa muna yin irin wannan da 'yan boko, mutum ya kira ka gidansa shan ruwa, shinkafa kala-kala, farar dahuwa, jar dahuwa, jan kaza ce, farar suya, jar suya, abinci kala-kala da farfesu. Kana cin abincin nan kana tunanin gidanka ko an ci abinci. Kaga abin bai yi ba. Shi abin da ya ɗauka ya kira ka ya cika maka ciki, ai yayi komi, tabbas yayi wani abu. Amma a ba magidanci gero mudu 5 ya je gida a yi masa kunun azumi, ya fi alkhairi gare shi akan ka kira shi shan ruwa gidanka. Yauwa, in ka bashi ya kai gida, ba laifi ka ƙara kiransa shan ruwa ɗin, wannan ba laifi. Amma dai lallai a kula da usar, domin kowa damuwarsa shine iyali. Wallahi magidanta da yawa, magidanta da yawa, da yawa ana samun magidanta waɗanda wato hankalinsu baya kwanciya su ci abinci matuƙar gidansu babu. Allah ka ba mu abin da za mu ba wasu. Akwai hadithul qudsi, hadisi ne riwaya wato Abu Huraira, daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa yabna Adam, ya ce Allah ya ce yabna Adam, ya kai ɗan Adam, anfiq unfiqu alaika. Allah da kansa ya ce ya kai ɗan Adam, ka bayar zan baka, ka ciyar zan ciyar da kai. Wanda yake da garanti daga Allah, tsoron mai zai ji. Ya kai ɗan Adam, ka bayar zan baka, ka ciyar zan ci da ka. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 5352, haka yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 993. Tabbas wannan wata da muke ciki na Ramadana, abin da ya bambanta da shi da sauran watanni, idan kai aikin lada ɗaya za a baka lada ɗaya, amma ban da watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne da Allah ta'ala yake nunnunka lada. Wa fathu babil ihsani ila fuqara, a wannan wata ne ake buɗe ƙofar kyautatawa talakawa.
Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa atuhum min malillahi allazi atakum. Allah ta'ala ce ku ba talakawa cikin arzikin Allah da ya baku. Da kaga mutum mai arziki, idan ka kalle shi da kyau, wani ma za ka ga tutturna ne, wani ma mummuna ne, sai ka ga baya da wata cancanta. Idan ilimi ke sa a yi arziki, to wani ya fi shi ilimi, ko ba haka ba? Idan kyau ke sa a yi arziki, wani ya fi shi kyau. Kai ka duba mai arziki ka gani, wani ya fi ka ilimi, wani ya fi ka kyau, wani ya fi ka duk abin da ake fi a cancanta, amma kuma bai samu ba. Amma kai sai Allah ya baka. Allah ya baka ne don ka ba wani. Yanzu Allah yana kallon me za ka yi. Shin Allah da ya ɗauka ya baka don ka taimaki wasu, idan baka taimake su ba, yanzu abin da kake faɗa wa Allah, kana so ne Allah ya mai da kai baya, kai ka koma ana baka. E ku biyu ne Allah ya baka, ya ce kai ka riƙa taimakon ɗayan. Yanzu ko rabo ne, ai gara a baka ka raba. A ƙwarai kuwa, ai da kaga ana damun ka a cikin zuriya, ana yawan matsa maka taimake ni, ka gode wa Allah. Idan da baka da shi ma ba za a dame ka ba, sai dai kuma damun iya yawa ba daɗi ko. Amma tabbas da ka ji ana ce maka wane taimake ni, ka ce alhamdulillah. Idan baka da shi ba mai cewa ka taimake shi. Don haka idan Allah ya hore maka, ka taimaka ma wanda ba ya da, saboda ya samu ya ci abinci. Allah ka sa mu ne za mu taimaki wasu. Idan ka ganka da arziki, ya kai dan uwa, ajiya ce Allah ya baka. A cikin Suratul Hadid aya ta 7, Allah ta'ala yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Allah ta'ala ya ce ku ciyar cikin abin da Allah ya sanya ku masu ajiya, masu wakilci, masu riko. Arzikin da ke hannunka riko ne. Za ka ga zuri'a sai Allah ya tada mata wani mai arziki a cikinta, wanda zai aurar da ɗiya ya kawo kuka, wanda za a biya ma wani makaranta ya kawo kuka, wanda ba ya da abinci ya kawo kuka. Haka Allah yake sha'aninsa, sai ya ɗauki wani sai ya bashi don ya kula da saura. Idan Allah ya baka, ya baka ne don ka kula da saura. Allah ka sa mu ne za mu kula da saura. Allah ka sa mu ne za mu yi. Don haka kuma taimako kamar kana ba Allah bashi ne. Shi yasa Allah ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai ba Allah rance, rance mai kyau, fa yudaifahu lahu adhafan kathira, Allah ya nunnunka masa ninki mai yawa. Allah ya yi alkawarin zai nunnunka, sai ce ninki mai yawa, bai ma faɗa ma iya ninkin ba. Idan ka dubi labari ko tarihin Usman ɗan Affan, a wata shekara da ake ce Amul Ramada, wata shekara ce da aka yi wata bala'in yunwa a nan garin Madina, aka rasa abinci, da kuɗinka ma ba abincin a kasuwa. Mu yanzu ba mu kai wannan halin ba. Idan kana da kuɗi za ka iya tirela 10 yanzu akwai a kasuwa. Amma a wancan lokacin sai da gwamnati ta ƙwace abinci dole saboda bala'in yunwa. Umar ɗan Khattab ya rubuta wa gwamnoninsa a wurare cewa Madina mun shiga yunwa, Misra a tallafo, Maghrib a tallafo, wuri kaza a tallafo. Haka ya ci gaba da rubutu. Usmanu ɗan Affan sirikin manzon Allah. Usmanu ɗan Affan sirikin manzon Allah. Yana cikin wannan hali a matsayinsa na babban ɗan kasuwa, ya taimaka, ya taimaka iya abin da yake iyawa. Yana nan sai labari ya zo cewa ga wani ayari na 'yan kasuwanci daga ƙasar Sham, Siriya, ya tunkaro Madina. Da aka matsa kusa aka samo labari, sai aka ga amala ne guda 1000, raƙumi ne guda 1000, kowane raƙumi yana makare da gari, wani yana makare da mai, wani yana kayan abinci a raƙuma ɗaya bayan ɗaya har raƙumi guda 1000. Waɗannan raƙuma, gari ya waye, asuba ta yi, raƙuma sun iso, suka kwanta a ƙofar gidan Usman na Affan. Yanzu kana ɗan kasuwa, tun da nan fafe muke, mu ce a fafe, ka gano ba mai siga sai kai, ai mun shiga uku. Mafi yawan 'yan kasuwa mu mugaye ne, yadda ku yi haƙuri, gaskiya kenan. Ya gano ba mai siga sai shi, saura sun shiga uku. Ya gano ba mai shinkafa sai shi, mala an shiga uku. A lokacin da ake rashi, a lokacin imanin bawa yake bayyana. Usman dan Affan ya samu bakuncin 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa suka zo suka taru gabansa, suka ce bi'ina ma wasala ilaika ya Aba Amr, abin da ya zo maka na kayan kasuwanci ka saida mana, mu ma mu ɗora riba mu siyar. Suka ce duk abin da ka siya dirhami ɗaya, mun baka dirhami 2. Ya ce a'a, akwai wanda ya bani fiye da tayinku, an taya fiye da tayinku.
Suka ce to duk abin da ka siya dirhami 1, mun siya dirhami 3. Usman dan Affan ya ce an yi tayi fiye da tayinku. Suka ce duk abin da ka siya dirhami 1, mun siya dirhami 4. Ya ce an yi tayin da ya fi naku. Wahal inda kum ziyada, kuna da ƙarin da za ku ƙara mani? Suka ce a nan da yakan ba mu da shi, domin idan muka saya fiye da haka nawa za mu sayar? Sai ce to Allah ta'ala yana cewa man ja'a bil hasanati falahu me ashru amsalih, duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki ɗaya Allah zai ba shi 10. Ya ce to na sayar wa Allah wannan abincin gaba ɗaya a kwashe a raba wa talakawa fi sabilillah. A lokacin tsanani, lokacin cin riba ninkin ba ninki, ka sai abu miliyan 1 a ce duk ɗaya an saya miliyan 4, ka ce a'a ban son kuɗi na bayar kyauta. Wato mu halinmu ne mugunta, kuma dukanmu ne, domin az-zulmu min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin fali illatin la yazlimu. Yau idan mutum ya gano shi kada yake da ruwa, wayanda ba su da ruwa sun shiga uku. Haka muke yawa, mu gaya wa kanmu gaskiya. Allah ka ba mu iko mu gyara. Manzon mu Annabi Muhammad yana cewa ahabbun nasu ila Allah anfa'uhum lin-nas. Mutumin da Allah ya fi so, mutumin da Allah ya fi so, wanda ya fi wa mutane amfani. Idan kana so Allah ya soka a unguwarku a nuna amfaninka. Ahabbun nasu ila Allah anfa'uhum lin-nas, wanda ya fi wa mutane amfani. Kuma ba sai kana da kuɗi ba, ba dole sai ka zama mai arziki ba ne za ka yi amfani. Akwai hanyoyi daban-daban da za ka yi amfani, ko da kai talaka ne. A ce kai ba rabo da gwani ba, wane shi ke share bayin masallaci, wane shi ke share masallaci. Baka duniya an ce kai ke share masallaci, kaga kana amfanan mutane. A ce kai wane ka gani yau Allah ya karɓi rayuwarsa, ‘ya'yanmu shi ke kai su makaranta, yau baya nan. Akwai mutumin da a unguwa shi ke kai ‘ya'ya makaranta, wani shi ke tsallakar da yara titi, kai wani mutum sai ya matsa daga inda yake ake gane aikinsa, sai idan baya nan. Don haka annabi ya ce wanda ya fi amfani ga mutane shi Allah ya fi ƙauna fiye da kowa. Wa ahabbul a'mali ila Allah, aikin da Allah ya fi so duk cikin ayyuka, bai ce sallah ba, bai ce azumi ba, a'a, sai annabi ya ce sururun tudkhiluhu ala mumin, ka shigar da farin ciki a zuciyar mumini, shine aikin da Allah ya fi so. Yanzu a wannan azumin me za ka yi a yi farin ciki? Ba kamar ka ɗau abinci ka taimaka, ba kamar ka ɗau abinci ka taimaka. Kada ku manta da waɗanda kuka baro a ƙauye, ‘yan uwa da dangi suna cikin yunwa da talauci da buƙata. Allah ka sa mu ne za mu yi. Takshifu anhu kurba, ka kauda masa baƙin ciki, wa taqdi anhu dainan, ko ka biya masa bashi, ko ka koran masa yunwa. Yau babu abin da za a yi a Najeriya, babu wani abin da za a yi. Kai muna kira ga gwamnati a dakatar da duk wani project a dawo yaƙar yunwa. Mu dai yanzu ba mu da matsala da ya wuce yunwa. Kowane aiki a dakatar da shi, duk wani major project a bashi a dawo a yaƙi da yunwa. Idan mutane suka ƙoshi sai a koma kan project. Amma idan kai wa mutane titi daga nan zuwa Kano, kai titi daga nan zuwa Katsina, daga nan zuwa Sokoto, daga nan zuwa Kwara, mutum na jin yunwa yaya? Ina amfanin titi ga yunwa? Ai mai yunwaci bai jin daɗin titi, kuma yunwa ta kama al'umma. Ai wa al'umma hanyar samun abinci shine abin da muke kira zuwa ga hukuma. Allah ya sa a saurari wannan kira, kuma Allah ya sa a yi. Mun yi kira cewa a buɗe boda, mutane ana ganin kamar ba za a buɗe ba, Allah ya kawo yanzu an ce a buɗe bodar. To wannan ma da ake cewa a siyo abinci, muna sa ran Allah ya sa su ainihin siyo abincin a raba mutane. Allah ya ba su iko, domin abin alkhairi ne. To kaji, tunda an ce ka kauda wa mutum bakin ciki, yanzu babu wani bakin cikin da zaka kauda wa magidanci kamar ka sai abinci ka bashi. To kaji, don haka muke kira ga masu kuɗi a rage tafiye-tafiye zuwa umara. Da Ramadan wani ya je umara yana kashe miliyan 20 saboda tsadar hotel da hidindimu, miliyan 20. Da za ka fasa zuwa umara ka siyo abinci ka raba wa bayan Allah, da ka fi samun lada. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, wata rana suna hanyar su ta zuwa umara, kowa da guzurinsa, sun isa wani gari, sai suka ga mutanen garin a cikin wani irin hali na talauci, ba su da kyan gani, yunwa ta buge su, kayansu a yayyage, alama na talauci.
Abdullahi dan Abbas ya ce kowa ya tattaro guzirinsa na tafiya umara, mu taimaki waɗannan mutanen da abinci da sutura mu koma gida. Wannan ya fi a wurin Allah akan mu tafi umara. Don haka gwamnati a buɗe rumbu, a buɗe rumbu, a fito da abinci. Sai dai fa har yanzu ba mu yadda ba wani ya je ya tadda tirelar Dangote ya sace taliya. Wannan sata ce, kuma wanda ya yi ta ɓarawo. Duk wanda ya warwaso a cikin motar wani ɗan kasuwa ɓarawo. Ba inda musulunci ya ce ka je kai wawan abincin wani. Yauwa, domin shi ɗan kasuwa ya siyo ne, kila bashi aka bashi wannan taliyar, ya sayar ya kai balance a sake bashi wani. Yanzu ka ɗora mashi bashi, wannan zalunci ne. Kuma ba a san musulmi da sata abincin mutane ba, da ƙwace da rana tsaka. Ta Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya ba mu iko mu daina. Abubuwan suna da yawa ya ku ƴan uwa, mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato kwaɗaitar da mu akan ciyarwa. Har ma manzon mu Annabi Muhammad yake cewa babu wanda ya cancanta kai masa hasada illa mutum biyu. Daga ciki rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya hore wa arziki sai ya zama na cewa ya ba da nan, ya ba da can, ya ba da can, ya miƙa can. Wannan da kake gani to lallai babu wanda ya kai shi. Domin a wasu lokuta bayan ciyarwan ma ana son sirranta ma wanda za a ciyar. Ba daidai ba ne, kuma dai ba haka ake so ba. Ba daidai ba ne kuma ba haka ake so ba. Idan za ka taimaki mutane da abinci ke ta ɗaukar su bidiyo da hoto, filayi ka nuna duniya ga mayin wata ina taimakon su, wannan ba daidai ba ne. Wallahi a wannan gaba muke yaba wa gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, Allah ya saka masa da alkhairi. Yana daga cikin tsarinsa bambancewa tsakanin siyasa da kuma aikin Allah. Haka ake so kowa ya koma bambancewa tsakanin in siyasa zai yi to siyasa yake yi, idan kuma ya tashi taimako to zai yi taimakon ne nesa ba tare da wani ma ya san yayi ba. Jama'a muna gane wannan, haka ake so musulmi ya zama. Domin nassin Qur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ce in tubudu sadaqati fa ni'ma hi. Idan kuka bayyana sadaka kuka yi a fili, Allah ce madalla kuma ka kyauta. Amma wa in tukhfuha, idan kuka ɓoye sadakan nan, wa tu'tuha al-fuqara, kuka taimaka wa talakawa da wannan sadaka a ɓoye, sai dai mutum ya ji an ƙwanƙwasa gidansa an miƙa masa, ko ya ji alat an tura masa, ko ya ga abinci an bashi. Allah ya ce fa huwa khairul lakum, ya fi alheri ku yi cikin sirri, ba sai ka ɗau hoton mutum ka tura Facebook ba, ba sai ka ɗau hoton mutum ka ce kun ga wannan matalauci ne, ai ya daɗe ma kwanan shi kaza bai ci ba, sai da na taimaka mashi. Yanzu ka taimake shi kuma ka tozarta shi. To Allah ta'ala ya sa ba haka za mu ba. Allah ka sa mu za mu taimaki mutane cikin sirri. Kuma idan ka yi cikin sirri, wallahi ko ka mutu sai ya bayyana. Akwai ɗaya daga cikin magabata, muna karanta tarihinsa, abin da ya samai lokacin da ya rasu, aka zo za a yi mashi wanka, sai aka gan shi da wasu irin tabo guda biyu a nan baya, baƙaƙen tabo a bayansa. Kuma ga shi mawadaci mai arziki. Aka rasa me ya same shi, wannan ciwo ne ko menene? Aka tambayi matansa ba su sani ba. Aka tambayi yaronsa na shago, me ya samu mai gidanka, mun gan shi da wasu irin tabo a kumbura a bayansa guda biyu. Sai ce eh, wannan tabo duk dare abin da yake yi, duk dare yana ɗaukar gari a kafaɗa yana yawo gidan talakawa yana ba su ba tare da wani ya sani ba. Yau ma in ba ya kama ba kuma da ba ku sani ba, amma Allah bai sani ba. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu ne za mu taimaki wasu. Daga ƙarshe ina rufewa da wannan kalma, ma na ƙasa malun min sadaka, in dai sadaka ce bata taɓa ƙarar da dukiyar bawa ba, domin bawa yana yin sadaka, dukiyar shi ba ta ƙarewa domin yana yin sadaka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Ya Allah, halin da muke ciki na yunwa da talauci, idan zunubin mu ne jarabawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Akwai mamatanmu waɗanda suka riga mu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau, muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama. Wayanda suka rage da rayuwa muna numfashi, Allah ka sa mu cika da imani idan lokacin cikawa mu ta zo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamkumur Rahman.